Gabanin karatu, ina mai karawa da addu'a akan jarrabawa da ake ciki a wannan ƙasa kala-kala. Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah Ta'ala ya magance mana. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah Ta'ala ya sauwaƙa rayuwa ga duk wanda ta ƙuntata gare shi. Allah Ta'ala ya buɗe wa al'ummar mu hanyar cin abinci na halal. Wanda yake fama da abin da zai ci, Allah ya sauwaƙe masa. Wanda ke fama da abin da zai sha, Allah ya sauwaƙe masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya buɗe mana daga cikin arzikinsa. Azumi na zuwa, akalla sama da kwana 40, akwai tashin hankali idan mutum ya duba talakawa, musamman a arewacin Najeriya, abin da za a ci ya zama abu mai wahalan gaske. In dai kana riƙe da waya, babu garin Allah da zai waye baka samu text message 40, 50 na masu neman abinci da za su ci ba, banda magani, banda kuɗin makaranta. Kusan kuma mutane genuinely ne, genuinely suke wannan complaint. Akwai mata da ta turo wani sako, bai wuce awa 2 zan fito karatun nan ba, daga Kano, cewa take ita ba ta son kuɗi, da Allah a saya mata abincin da za ta ciyar da marayun a bata. Ita ba ta son kuɗi, kawai abincin take so a taimaka mata da shi. Kuma ga hali na rashin aminci, waɗanda aka yi garkuwa da su a wurare da dama, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su. Idan muka duba har yanzu daga cikin yaranmu, 'ya'yanmu mata na federal universities na Gusau da Dutsin Ma, akwai wanda har yanzu suna hannu. Duk wanda yake uba ya san fitina a ce 'yarka budurwa ta je karatu an sace ta. Ba ka iya gane girman jarrabawa sai ka kaddara idan ta faru gare ka ya za ka ji. Ka kaddara 'yarka ce baliga budurwa, ka kai ta makaranta ta zama ko likita, ko ta karanta Islamic studies, ko ta karanta computer science, ko wani abu, a ce maka an sace ta, kana irga kwana ɗaya, biyu, uku, har sama da kwana 90 baka ji labarinta ba. Duk waɗannan jarrabawa ne kala-kala, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Muna kaskantar da kai, ya Allah, duk wanda suke hannu Allah ka dawo da su. Waɗanda suke kare, Allah Ta'ala ka ci gaba da kare mu. Wanda rayuwa ta kuntata, Allah ya sauwake masa. Allah Ta'ala ka sauwaka mana. Allah ka sauwaka mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah Ta'ala ka sauwaka mana. Shugabanni tun daga matakin sama har ƙasa, Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah Ta'ala ka ƙara musu jin tausayin talakawa. Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ka ƙara musu jin tausayin talakawa. Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ka ƙara musu jin tausayin talakawa. A dukkan wani society, in Allah zai jarraba mutane, babu bala'i na cewa jarrabawa ta kai ƙololuwa a duniya kamar abu biyu. Na farko, yunwa. Na biyu, rashin aminci, wato tsoro. Wannan su ne ƙololuwar azaba da Allah yake wa society. Duk society da aka ce yana cikin fargaba da rashin aminci da tsoro, kuma iya cikin yunwa, wallahi ko a nassin Qur'ani wannan shine mafi girman jarrabawan da Allah yake yi. Da Allah ya ce zai jarabe mu, mu ɗauki misalai kaɗan. A Bakara cewa yayi: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin." Bakara aya ta 155. Kaga sai ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Biyu da su Allah ya fara, ya ce wani abu na tsoro da kuma yunwa. Wannan shine halin mu a arewacin Najeriya, tsoro da yunwa. Allah ya ce to wallahi za mu jarrabe ku da su, za mu jarrabe ku da wani ɓangaren tsoro da yunwa. A arewacin Najeriya akwai shekarun da kwana muke a ƙofar gida. A ƙofar gidanka za ka fito ka yi shimfiɗi ku kwana akan rumfa har sai an kira asuba guda shi ku shiga gida. Ya zama tarihi. Lokacin da babu yunwa, a ƙofar gida za ka ga mutum ya zo daga jeji ya yi ice, ka je ka ce wa babarka na ga wani a kwance a ƙofar gida ya dawo daga jeji, dattijo ne, sai a buɗe ainihin akwashi a ɗauko marato a zuba miya a ce ka kai masa, ba a ma san shi wane ne ba. Shekara 40 ko 50, waye ka taɓa jin a arewacin Najeriya da cutar yunwa yana da ulcer? Waye ka ji? Yaushe ka taɓa jin ana magana akwai ulcer? Kuma idan Allah zai jarrabi al'umma ya nuna mata cewa lalle Allah yana fushi da ita, babban abin da yake mata shine tsoro da yunwa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Kaga sai kira ya sa mata tufafin yunwa da kuma tsoro, kamar yadda yake cikin Suratul Nahl ko aya ta nawa? Zai zama 112 kenan. Lokacin da sahabbai Allah ya tashi musu gata, abin da ya musu shine sai ya kosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Alladhi at'amahum min ju'in.
Wa amanahum min khawfin. Allah shine wanda ya ƙosar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro, cikin Suratul Ma'un aya ta ƙarshe ko aya ta 4 kenan. Su kaga wannan jarrabawar da yanzu ake ciki, nasiha ta gare mu, kowa yana da gudumawar da zai bayar. Mu talakawa mu roƙi Allah mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da shi. Alaƙar mu da Allah mu tabbatar cewa mun gyara ta. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke da dama da madafun iko a kansu, wanda suke ciyamomi ko gwamnoni ko shugabanni na ƙasa, abin da ke zama wajibi a kai shine su ma gyara alaƙa da Allah, su zama masu takawa da kuma tausayin talakawa. Shi yasa daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana neman tsarin Allah daga shugabannin da ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin talaka. Wannan shine siffa ta bala'i a shugabanci. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ya Allah, kar ka dora mana akan zunubanmu mutane su shugabance mu wanda ba sa tsoronka, ba sa tausayin mu. So duk inda aka samu siffar rashin tsoron Allah da tausayin talaka, to wannan shugabanci ya lalace. Shi yasa a ka'ida da shugabanci a musulunci, duk decision da za a yi taking shine a fara duba talaka mai rauni. Shine benchmark da ake ɗauka, me in aka yi zai takura. Duk wanda yake babban ɗan kasuwa ko babban ɗan boko ko babban shugaba ko wani mutum, kowa ya san hanyar da zai tsira idan an shiga hali. Amma talaka shine bai da wata dabara. Wani zaka ji zai iya sulalewa fita a ƙasa, wani ya tafi Saudiya, wani ya tafi Ingila, wani ya tafi Amerika ya zauna. Amma talaka babu inda zai je. Wani bai da kuɗin fita daga Kano ko daga Gombe ya je Abuja ko ya je Lagos. To ya zai yi? Mutumin da ke tunanin yayi zai ci, yayi zai yi? Shi sa annabi daga cikin addu'arsa shine Allah ta'ala a kowane mataki kar ka ɗora jama'ar da ba sa tsoronka kuma ba sa tausayinmu. Muna roƙon Allah ta'ala shugabanninmu Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, Allah ya ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Mu kuma a yanzu dole mu ƙara wayewa, kamar yadda talakawa ake wayewa yayi karanci. Dole idan mu zama masu wayewa, masu sanin abin da ya kamata. Idan za mu yi zaɓe, kansila ne, ciyaman ne, ko me za mu zaɓa, mu riƙa duba jama'ar da za su ke jin tsoron Allah, suke tausayin mu. In aka baka ko trailan taliya ne, ya kwana kaɗan za ta kare, ta kare sai koma gidan jiya. So da haka mu riƙa sanin cewa muna yin abu ne don Allah, don al'umma ta gyaru. In akwai inda aka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala Alhayyu Alqayyum, dukkan wani talaka da abin da zai ce fi ƙarfinsa, Allah ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa masa. Sannan kuma ina nasiha da wannan azumi na zuwa, mu yi ƙoƙari ya zama kowa a cikinmu ya ga wani jama'a zai iya taimakawa, musamman waɗanda suke ƙauyuka, suke gida. Ya dace ya zama wani idan ka bashi buhun shinkafa ɗaya zai raka sha azumi har kwana 10 ko 20. Wani idan ka masa wannan zaka sa zai shiga azumin Ramadana a cikin murna da farin ciki. So mu zo masu kyautatawa, babu maslaha a ciki. Kana da abinci a gida a tare, makwabcinka bai da abin da zai ci, ba addini ba ne kuma ba humanity ba ne wannan. So wajibi ne a kanmu kowa ya duba mai zan iya yi zuwan azumin nan in sauwaƙa waɗanda suke cikin kunci. Kuma a wurin sauwaƙa fa musan musulunci is a universal religion. A musulunci kana iya taimakon musulmi da wanda ba musulmi ba. In ka ciyar da wanda ba musulmi ba, Allah zai baka lada. Kuma ana buƙatar mu kyautata mu'amala ga waɗanda ba musulmai ba. Wannan kyautatawan zai sa su gane addini, su karɓi musuluncin ma. So mu zo masu kyautatawa ga dukkan mutane. Shi sa sunna ta karantar da mu fi kulli kabidin ratibin sadaqa. Hatta akuya, in rahimta ha rahimakallah. Har akuya idan ka ciyar da ita ko ka kuɓutar da ita daga halaka, Allah zai tausaya maka, zai ji tausayinka. So da Allah, duk wanda ke da hali, ba sai an shiga azumi ba, mu yi ƙoƙari tun daga yanzu damar da muke da shi mu fara taimaka 'yan uwanmu. Yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya ba mu hanyar taimakawa, ya ba mu zuciyar taimakawa, kuma ya ba mu ikon taimakawa don.